Masu kallonmu, muna tare da Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, wanda kuma muka zo domin mu tattauna da shi akan maulidi da ake gudanarwa. Mai nasihohi tare da kuma tunatar da al'umma masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da kuma taya murna ga al'ummar musulmi bisa zagayowar wannan wata mai albarka. Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, za mu so mu ji menene saƙonka a wannan rana.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karimi. Babban sako shine farin ciki da murna na kewayowar wata na Rabiul Awwal, watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu na cewa ba a wannan watan ma aka haife shi ba, amma sai mu ajiye maganarsa a gefe. Shi musulunci baya zagi ko habaici, sai dai hujja. Manzo sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cewa ku yi min maulidi ba. A'a, bayan Allah managarta masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suna ganin bukukuwa iri-iri na shirme da ƙarya da cutar da bayan Allah da sabo, sai suka ga me ya kamata su kuma su yi. Ya kamata a tara mutane waje guda a maimaita musu ayyukan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, Alƙur'ani da sunna. Sau da yawa za ka ga an naɗa wani mutum kwamishina ko sanata ko shugaban ƙasa, sai a zauna, ku 'yan jaridu za ku faɗi tarihinsa, a ina aka haife shi, an haife shi a guri kaza, a unguwa kaza, babansa wane, kakansa kaza, ya yi karatu a makaranta ta wane, daga nan ya tafi makaranta kaza, a faɗi tarihinsa. To inda yawan nan da ake yi ya yi daidai, to sai a bar mu kuma faɗi tarihin Annabi Muhammad, haihuwarsa, mahaifiyarsa mai albarka, mahaifinsa mai albarka, kakanninsa, matansa masu albarka, jikokinsa, sahabbansa masu albarka, da kuma waɗanda suka biyo baya. Wannan shine a gurin mauludi. Na yara da ake na 'yan islamiyya, ana cusa musu ƙarin ƙaunar manzan Allah, a ɗinka musu kaya mai kyau, a dafa musu abinci, su je gurin da ake mauludi suna farin ciki. Allah ya sake maido da wannan rana don ka ƙara musu ƙaunar manzan Allah. Maƙiya Annabi yadda suke wa 'ya'yansu, sai ɗa a kawo abin wasa a sa a gabansa, ko wani abinci mai daɗi a sa a gabansa, yana cikin ci sai a nuna masa wani abu, da ya waiwaya sai a ɗauke abincin. Ana ɗaukewa, in ya duba bai ga abincin ba sai ya fashe da kuka, sai a ce Muhammadu ne ya zo ya ɗauke maka. Sai ya tashi da ƙin Annabi Muhammadu, saboda Annabi yana ɗauke masa abinci, yana ɗauke masa kayan wasa. To mu kuma idan yara muka tara su, sai a ce farillan alwala nawa ne, sunnonin alwala nawa ne, mustahabban alwala nawa ne. Musulunci an gina musulunci akan abu guda biyar: shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kaza kaza kaza. Duka wannan Annabi ya zo mana da shi. Buniyal islami ala khamsin, awwal ma yajibu ala al-mukallaf tasahihu imanihi, innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Duka waɗannan a wajen maulidi zaka ji abin da baka taɓa ji ba. Kafin ka je makaranta ka zo nan karatun, zaka ji shi arha wurin malami. To da Allah ne abin da nake so, idan ana so a tambayi maganar maulidi, kada a tambayi mai ƙin maulidin, a tambayi mai yin maulidin, mai son maulidin, shi ya san dalilin da ya sa yake maulidin. To wannan kenan. Gaskiya ina taya yan uwa farin ciki da murna. In ka buɗe talabijin na duniya da gidajen rediyo na duniya, za ka ga ana ta magana akan watan Rabiul Awwal. Tsanani wani ya ce maka bid'a, Annabi bai yi ba. To amma za ka hana shi samun ladan soyayyar Annabi Muhammadu? A wannan ba za ka hana shi ba. Kamar yanayin Salatul Fatihi lima ugulika, na ja kunnen masu ƙinta wanda ba sa yi.
Kada su kuskura su yi saboda da baka su zagi Salatul Fatihi. Akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, kowa san ba Muhammadu na Kano ake nufi ba, Annabi Muhammadu. In ka zagi Salatul Fatihi, ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, wanda ba zai mauludi ba ya zamansa, ba dai ka yi salati ga Annabi ba, ka yi mauludi. Ka je tahiyya, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ka yi mauludi. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, iqama, ka yi mauludi. Kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasul, ka yi mauludi. Saboda haka yan uwa, da Allah mu fuskanci abin da musulunci yake da buƙata. Da Annabi ya ce kar ku yi min mauludi, to ka samu hujjar ka hana mauludi. Amma tun da bai ce ba, akwai abin da ake a gaban Annabi ya gani bai yi magana ba. An yi a gaban Annabi abu mai kyau bai yi magana ba, sai a kai ma sai ka ci gaba da yi. Amma Annabi ya ce kar a yi, ya zama hujja. Ina mana addu'a da fatan alkhairi, kuma Allah ya maimaita mana. Muna roƙon addu'o'i na alkhairi ga waɗanda suke zama gurin mauludi. A yi ƙoƙari a yi ta ƙawa ƙasa addu'a. ‘Yan ta da ƙayar baya, daji da waje da kan tituna, yi musu addu'a, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Don da yawa na ji suna salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk da suna kashe bayan Allah. To mu bi su da addu'o'i na alkhairi. Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya sanya su a hanya madaidaiciya, Allah ya sa su bar abin da suke mummuna su dawo kyakkyawa, kuma Allah ya mana gafara. Waɗanda suka rasu ta hannunsu, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma cikin kabarinsu saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ƙasa tana cikin matsala, kowa yana cikin matsala, da mu talakawa da masu mulkin gaba ɗaya. To mu bi su da addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kullama awqadu naran lil harbi adfa'aha Allah. Mai ta addu'a, Allah ya gafarta mana. Ai ta zikiri, ai ta salatin Annabi.
Kashi ana ta ambaliyar ruwa.
Ai ta karatun Alƙur'ani. Ga Borno, Allah ya haɗa su da ambaliya ta ruwa. Ina miƙa ta'aziyya ga mai girma gwamnan Borno da mai martaba Shehu da makarantar Malam Ɗankin Lori da zawiyar Shehu Abul Fatahi da zawiyar Shehu Ibrahim Sale da dukkanin waɗanda malamai da suke cikin Borno da limamai da muƙaddamai. Allah ka yaye, Allah ya sauke. Wanda suke asara, Allah ya maida musu. Wanda ran su ya fita, Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma kabarinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.